Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Tsananin ƙiyayya kashi na uku na marubuciya Khaleesat Haiydar. Da sallama ya buɗe ƙofar falon, ganin su Umma ya dakata daga bakin ƙofar bai shigo ba. Abba na kallonsa ya ce, "Ƙaraso." Ya ƙarasa shiga cikin falon kansa a ƙasa, duk 'yan falon kallonsa suke cike da ɗaurewar kai. Abba ya nuna shi ya ce, "Shi na ba auren Nihad, shi ne mijinta." Miƙewa Faruk ya yana kallon Abba baki buɗe, Momi ta haɗiyi wani ƙullutu da ta ji ya tokare ta a maƙogwaro. Umma kuwa sai kallonsa take daga sama har ƙasa babu ko ƙiftawa. Ta ma rasa yanayin da take ciki ita, kowa na falon ya kasa cewa komai tsabar shirin da falon ya yi. Da allura za ta faɗi za a ji ƙarar faɗuwarta. Shi kam dai yana tsaye ya sunkuyar da kai har sannan. Abba ne ya katse shirin nasu ya ce, "Je ka." Juyawa ya fita daga falon. Usman ya kalli Abba ya ce, "Haba Dad, yanzu shi ka aura ma Nihad?" Faruk ya ce, "No Abba, ya kamata ka ba ta zaɓi, ba ta cancanci a yi mata dole ba saboda wannan ƙaddarar tata, amma Abba." Kasa cewa komai ya koma ya zauna, shi ma ya rasa yanayin da yake ciki, amma bai yi tunanin hakan ba daidai ba ne. Girgiza kai kawai ya yi. Umma ta ce, "Haba Alhaji." Abba ya miƙe yana bin kowa da kallo ya ce, "Ba wanda yake da damar da zai tuhume ni a kan hukuncin da na yanke." Yana faɗin haka ya bar musu falon ya shiga bedroom ɗinsa. Suka dinga kallon kallo a tsakaninsu a falon. Usman ne ya fara miƙewa ya fice daga falon. Momi ta miƙe ta bi bayansa, ita ma tana share idonta. Umma ta sauke ajiyar zuciya tana kallon Faruk. Ita gaba ɗaya ma kanta ya kulle. Abba gaba ɗaya ya yi musu wani irin abu. Jinginar da kanta ta yi a kujera, Faruk ya miƙe ya fice daga falon shi ma. Ana idar da magariba 'yan kai amarya suka fara shirye-shiryen kai ta. Nihad ba ta taɓa shiga irin tashin hankalin da take ciki ba a wannan yanayin. Ko bidiyon ta bai tada hankalinta kamar yanzu ba. Ga shi ba wanda yake rarrashinta. Nihal tana makaranta, Husna kuma ta ƙi zuwa gidan saboda Faruk. Ga shi ba ta da lambarta a kai balle ta amshi wayar wani ta kira ta. Su Kamila da Amina tamkar ma farin ciki da abin da ya same ta suke, don uban kwalliya suka ci har da kashe ɗauri. Hajiya Zuwaira ce ta kai ta gun Momi ta yi mata faɗa, ta sa mata albarka saboda takaici da baƙin ciki Momi take cewa komai. Daga ƙarshe da aka tilasta sai cewa ta yi Allah ya tsare. Alhaji Abubakar ne kawai ya mata faɗa, Abba kuwa tun da aka idar da magariba ya ƙi shigowa gidan dama. A haka dai aka tattara da akwatin kayanta uku wanda Umma da Kamila suka haɗa mata wasu kayayyakinta a ciki. Kuka take kamar za ta shiɗe, har addu'a ta dinga yi Allah ya ɗauranta kafin a ƙarasa da ita gidan. Tana ganin an shiga gidan ta ƙara sautin kukan da take, a haka har aka shigar da ita ɗaki. Gida ne mai kyau, madaidaici ne mai ɗakuna uku. Kowane ɗaki da banɗaki, sai banɗakin da ke cikin falon, sai kicin an sa mai kaya na gani na faɗa. Duk da dai ba wasu masu tsada ba ne cancan. Nihad ta dinga kuka tana cewa ta shiga uku, masu ba ta bakin ma har sun gaji sun daina. Ƙarfe 9 saura suka fara shirin tafiya. Nihad ta riƙe hannun Kamila cikin kuka ta ce, "Anty, yanzu tafiya za ku yi ku bar ni, don Allah kar ku yi min haka." Kamila ta yi dariya ta ce, "Ai ko dole za mu yi miki haka tunda mun kawo ki gidan mijinki. Kin gani yanzu sai na koma zan ɗau jakata in yi driving zuwa gida. Kawai ki yi haƙuri ki bi mijinki ku zauna lafiya. Ko hakan zai goge wannan tabon da kika yi ma kanki." Daga haka ta fice daga ɗakin, don dama ita ce ƙarshen fita. Nihad ta silalo ƙasa ta zauna tana kukan takaici, tana jin da suka fice daga gidan ta daina jin hayaniyar kowa, nan kuma tunaninta ya tafi gun wanda za ta gani a matsayin mijinta. Tsoho ne, yaro ne, baƙi ne ko fari ne, ƙato ne ko siriri.
Mummuna ne ko kyakkyawa? Bayan haka duk wannan tunanin ne suka baibaye ranta, gabanta ya dinga faɗuwa, hankalinta ya ƙara tashi. Daga ƙarshe ma daina kukan tai, banda bugawa babu abin da zuciyarta yake. Ta fi minti 20 a haka ta ji an buɗe gate. Da sauri ta miƙe ta tafi gun window ta buɗe labule, amma sai ta ga ba ta nan gate ɗin ma ba ne ba, balle ta ga shigowar mai shigowa. Komawa tai ta zauna can ƙarshen gado tana jin yadda ƙirjinta yake bugawa. To waye wannan da ko mota ba shi da ita? Bayan wasu mintuna ta ji an shigo falon, daga ƙarshe ta ji kamar an buɗe wani ɗaki an shiga. Miƙewa ta yi ta jingina da windo da tsoro har ta gaji da tsayuwa, ba ta ga alamar za a shigo ɗakin ba. Komawa ta yi ta zauna gefen gado. A kan idonta ƙarfe 11 ta yi, bacci take ji amma ta ƙi kwanciya saboda fargaba. Kafin 12 bacci ɓarawo ya sace ta, ba ita ta buɗe ido ba sai da hasken rana ya sauka saman fuskarta. Washegari da safe a firgice ta miƙe zaune, sai kuma ta sauka daga saman gadon ta shige banɗaki da sauri. Bayan ta idar da sallah ta miƙe a hankali ta nufi ƙofar ɗakin ta buɗe ta fita zuwa falo. Ta dinga bin ko'ina da kallo, zuciyarta na bugawa. Ƙofar da take tunanin kicin ne ta nufa ta buɗe ƙofar a hankali. Wani ƙara ta saki ba tare da ta shirya ba ganin mutum a tsaye ya yi bakin ɗin ƙofar kicin ɗin, ga ruwa ya ɗaura saman gas. Juyowa ya suka yi ido huɗu da ita. Wani irin shock ne ya bayyana a fuskarta, ta dinga komawa baya tana kallonsa. Bakinta ya kasa furta komai. Can ta nuna shi da yatsa. Gaba ɗaya ma ta rasa me za ta ce. Juyawa ya kashe gas ɗin don ruwan ya fara tafasa, ya juye cikin mug, sannan ya bi gefenta ya fice daga kicin ɗin ba tare da ya sake kallon ta ba. Maƙalƙalewa ta yi jikin ƙofa, jikinta na ɓari, tana ganin abin kamar a mafarki. Sai a sannan bakinta ya buɗe ta fasa wani razanannen ihu, sai kuma ta fara ganin kicin ɗin yana juya mata lokaci ɗaya ta silale ƙasa. ‘Yan uwa, bari mu koma wata 8 baya kafin faruwar wannan badakala. Zaune yake saman farar kujerar da ke kusa da ɗakin mai gadi, ya fi awa ɗaya zaune a wajen. Lokaci-lokaci yake goge zufan fuskarsa da hanki ɗin hannunsa. Ƙaramar waya ya fiddo a aljihunsa yana duba agogon da ke nuni da ƙarfe 5:30. Ya juya ya kalli mai gadi da ke zaune gefensa da rediyonsa a hannu. Zai yi magana aka danna hon, da sauri mai gadin ya ajiye rediyon ya miƙe ya isa bakin gate ɗin gidan ya buɗe. Wata rantsatsiyar mota ce ta shigo compound ɗin. Mutumin da ke zaune ya bi motar da ido har ta isa kantamemen space ɗin da aka tanadar don parking a compound ɗin. Mai gadin ya dawo bayan ya maida gate ɗin ya rufe ya ce, "Bari in sanar masa kana ta jira kar ya shige ciki kuma." Daga haka ya nufi parking lot ɗin ya jira har dattijon da ke cikin motar ya sauko yana gyara babbar rigar jikinsa. Da ladabi mai gadin ya rusuna ya ce, "Barka da isowa Alhaji." Alhaji Ibrahim ya ce, "Yauwa Aminu." Mai gadin ya ce, "Alhaji, dama Habibu ya taho da baƙon tun ɗazu, shi har ma ya tafi ya ce yau zai koma. Baƙon kuma ga shi can yana jiran ka tun ƙarfe 2." Alhaji Ibrahim ya kulle motar tasa ya ce, "Ok, to ya ƙaraso." Mai gadi ya koma gun mutumin da ke zaune saman kujerar da sauri ya ce, "Ka je ka yi masa magana." Tashi mutumin ya yi nufi parking space ɗin, yana isa ya duƙa har ƙasa yana kallon Alhaji Ibrahim ya ce, "Alhaji, barka da yamma." Alhaji Ibrahim na kallonsa ya ce, "Yauwa, kai ne wanda Habibin ya kawo kenan?" Mutumin ya ce, "Eh, ni ne." Alhaji ya ce, "Ya sunanka?" Mutumin ya sauke idonsa daga kallon shi ya ce, "Sunana Ibrahim." Alhaji Ibrahim ya jinjina kai ya ce, "To madalla, amma ya kuke da Habibu?" Mutumin ya ce, "Garinmu ɗaya da shi, ga gidanmu ga gidansu, babana aminin mahaifinsa ne." Alhaji Ibrahim ya ce, "To ba laifi, ai har garin naku na je watannin da suka wuce, Shi dai mutumin bai ce komai ba. Alhaji Ibrahim ya ce, shi kenan, babu damuwa, amma ka yi karatu ne? Mutumin ya girgiza kai ya ce, a'a, iyaka ta sakandare, shi ma ban zana WAEC ba. Alhaji Ibrahim ya ɗaga kafaɗa ya ce, Ok, zuwa kake ganin za ka dinga yi kullum ko kuma yaya tsarin naka yake? Ya ƙasa da kai ya ce, duk yanda aka tsara Alhaji haka ya yi. Alhaji Ibrahim ya ce, ka je dai gobe da safe ka dawo, ni yanzu zan shiga cikin huta ne. Dawowata daga aiki kenan. Ya ce, to na gode ƙwarai Alhaji, Allah ya ƙara girma. Tuni Alhaji Ibrahim ya nufi main entrance na shiga gidan nashi, ya miƙe ya bi shi da kallo. Sannan ya kalli ginin gidan, duplex ne gari guda. Juyawa ya koma gun mai gadi, mai gadi na ganinsa ya ce, ya ake ciki? Mai gadi ya ce ya ce in dawo da safe. Mai gadi ya ce, a'a, kai ma ka samu ai, tunda ta hannun Habibu ka biyo. Ai Alhaji sun fi shekara 15 da Habibu, har ƙauyensu ya je ɗaurin aurensa kwanaki. In dai ba ka da rawar kai sannan uwa uba a ce kana da natsuwa gun aikinka, to wallahi tuni Alhaji zai ja ka a jiki ka zama kamar ɗan gida. Ba ga mu ba duk mun dawo kamar 'yan gida, banda dai ba halinsu ɗaya da wasu daga ahalin gidan nasa ba. To ya sunan naka? Mutumin ya ce, sunana Ibrahim. Mai gadi ya rufe baki ya ce, to ai sunan Alhajin kenan. Ya ce, Allah sarki, sai goben insha Allah, zan tafi yanzu. Mai gadi ya ce, Allah ya kai mu. Gate ya nufa ya fita daga gidan. Alhaji Ibrahim na kallon 'yan mata, yana zaune a falo yana kallon 'yan matan ya ce, ku tashi ku bani waje. Duk a tare suka ce, ka yi haƙuri Abba. Ya ce, ku fita na ce. Miƙewa suka yi a tare suka fita daga falon. Ɗaya daga cikin 'yan matan ta ce, gaskiya ni ki daina ja min Nihad. Ko me kika yi sai a haɗa mu a yi mana faɗa. Da na sani da ban bi ki ba jiya, haba don Allah. Tsaki 'yar uwar ta yi mata, ta bi wani korido ta yi gaba abinta, irin ko damunta abin bai yi ba. Wata mata ce da ba za ta haura 57 ba zaune a wani lafiyayyen falo da ba a cika da kaya masu hayaniya ba. Cike da ɓacin rai ta ce, to ban da ma fitina da neman magana irin naku, dole sai kun je, me yasa ba za ku zauna inda Allah ya ajiye ku ba? Maganin ku kenan. Nihat ta ce, ai wallahi daga yau ko Abban ne ya ce mu je ni dai sai dai in fita na yi. Sai na ko Abban ne ya ce mu je ni dai sai dai in fita na yi abin da zan yi, na zaga gari in sha iska in dawo, ba zan damu ba. Ba zan sake zuwa ba gaskiya. Tana kaiwa nan ta miƙe ta ɗau wayarta da ke caji ta fita daga falon. Hajiya Sumayya ta ce, a to dai, da ya fi muku, don dama magana ta ce kawai ba kwa ji, banda haka na hana ku zuwa tun ba yau ba. Ita dai 'yar uwar Nihad na kwance saman kujera ba ta ce komai ba. Hajiya Sumayya ta buɗe ƙofar bedroom ɗinta ta shiga ta kulle. Washegari Asabar, kasancewar 'yan matan gidan ba su da lectures, duk suka yi shirin tafiya Islamiyya, amma ban da Nihad da ke kwance a falon step mom ɗinta tana aikin danna waya. Hajiya Sumayya da suke kira da Umma ta ce, ke Nihad, kina kallon lokaci kuwa, ba za ki Islamiyya ba ne yau? Nihad ta ce, Umma, sai gobe, ina da wani abu mai muhimmanci da zan. Umma ta ce, to ita Nihad ma cewa ta yi ba za ta ba, cewa ta yi ba za ta ba. Ba ta rufe baki ba sai ga Nihal ta shigo har ta gama shiryawa. Umma ta kalli Nihad ba ta dai ce komai ba, ta ci gaba da abin da take yi. Tashi Nihad ta yi ta fita daga falon tana cewa, ni sai gobe. Mai gadi ne tsaye tare da mutumin da ya zo jiya. Bayan sun gaisa mai gadin ya ce, yanzu za ka ga Alhajin ya fito zai tafi gun motsa jiki, don ma yau bai fito da wuri ba. Amma dai bari in sanar masu a ciki, kar kuma ka yi ta jira babu daɗi. Mutumin ya ce, to na gode.
Zaunawa ya yi kan farar kujera yana bin compound ɗin da kallo don ya ƙayatu da kyawawan shukokin flowers ɗin da suke cikin gidan. Daga can wani gefe wani ƙaramin waterfall ne mai ban sha'awa, ruwa na ta zuba, ga kuma wasu kadoji na zane a cikin ruwan. Ya kalli inda yake nuna masa ya ce, "Eh." Ba a ɗau lokaci ba mai gadin ya dawo ya ce, "Ka ga waccan 'yar baranda?" Ya kalli inda yake nuna masa ya ce, "Eh, na gani." Mai gadin ya ce, "To ka je ka yi jiran Alhajin. Akwai kujeru ma a wajen." Tashi ya yi ya tafi wajen yana bin ko'ina da kallo bayan kujeru masu kyau har da grass carpet a malale a wajen. Ga fulawoyi da suka ƙawata wajen. Ya zauna saman ɗaya daga kujerun wajen surveying yana ta kallon wajen. Bayan kusan minti 15 aka buɗe ƙofar falon, tsaye ta yi tana kallon shi daga sama har ƙasa. Wani da almajiri da shi. Ya kalle ta ya ƙasa da kai ya ce, "Ina kwana?" Ta ce, "Wa kake nema malam? Daga ina haka?" Ya ce, "Mai gidan nake jira." Ta fi minti 1 tana masa kallon sama har ƙasa, ta ma rasa me za ta ce, sai kuma ta sauka ƙasa zuwa compound ɗin. Ta tafi gun mai gadi da sauri. Yana gaishe ta ta ƙi amsawa, ta ce, "Aminu, waye wancan aka bar shi ya zauna a ƙofar shiga falo?" Ya ce, "Ranki shi daɗe, baƙon Alhaji ne wanda Habibu ya kawo jiya, shi ne sabon." Ta gwalo ido ta dakatar da shi da sauri ta ce, "Haba Aminu, haba Aminu, yanzu kai rashin hankalin naka ya kai haka? A tunaninka ya kamata a bar sa ya je wajen can ya jira abbanmu? Wajen fa sirri ne fa, daga mu sai su Abba. Ga dai kujeru a compound amma har sai ya je balcony kamar zai shiga falo, a ina ka taɓa ganin an yi haka?" Aminu ya ƙasa da murya ya ce, "Wannan gaskiya ne Hajiya, a yi haƙuri, an yi kuskure kam, a yi haƙuri." Ta ce, "To tun wuri ka tafi ka ce ya dawo nan kusa da kai ya zauna ya jira Abban." Aminu ya ce, "To Hajiya." Taɓe baki ta yi ta ce, "Ni dama tambayar ka zan yi, ina fatan jiya ba ku mance abincin tsuntsaye na ba." Ya washe baki ya ce, "Haba dai Hajiya, ai kullum safe, rana da dare sai Saminu ya ba su. Yau ma da asuba ina kallo ya je ya zuba musu." Ta ce, "Yawwa, to na gode. Bari in je in duba su. Shekaran jiya da jiya duk ba ma nan ban gansu ba." Ya ce, "Da yake sai dare kuka dawo jiya ɗin ma." Ta ce, "Eh fa." Daga haka ta wuce ta zaga ta inda tsuntsayen suke a can bayan gida, bayan harabar gidan. Nan ɗin ma duk shuke-shuke ne, ta fi minti 7 tana kallon kyawawan tsadaddun tsuntsayen nata. Gaba ɗayansu iri huɗu ne, kowanne mai kyau kuma har da aku a ciki. Ta tafi gun akun da aka raba su da tsuntsayen ta ce mata, "Hello,